Hatsi da sauran kadarori na miliyoyin nerori. Gobarar ta ƙone sama da shaguna 50 na nikan hatsi da sauran ababe tare da kuma gidaje da ke makwabtaka da wannan kasuwa. Duk da cewa har yanzu ba iya sanin musabbabin tashin gobarar ba, lamarin dai ya jawo hasara ta miliyoyin naira. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. 'Yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun ƙwace iko da wani muhimmin gari a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a ranar Asabar da ta gabata, kamar yadda wasu majiyoyi wato suka shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP. Ƙungiyar 'yan tawayen ta M23, wacce ke samun goyon bayan makwabciyar wato ƙasar Rwanda da sojojinta, sun ƙwace yankunan gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ne tun a shekarar 2021, lamarin da ya raba mutane da dama da muhallansu. An dai soke tattaunawar da Angola ta shirya tsakanin shugaban wato Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Felix Tshisekedi da takwaransa na Rwanda Paul Kagame ba zato ba tsammani a tsakiyar watan Disambar da ya gabata, saboda rashin jituwa da aka samu kan sharuɗan yarjejeniyar zaman lafiya. Ministan harkokin wajen Sudan ya bayyana cewa babban hafsan sojin ƙasar ya yi maraba da tayin da Turkiyya ta yi na warware ƙazamin rikicin da ya ɓarke tsakanin dakarun ƙasar da na dakarun sa kai ko kuma ɗaukin gaggawa na ƙasar da ya share wajen watanni 20 ana gwabzawa. A farkon watan Disamba, shugaban wato ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya bayyana a wata tattaunawarsa da ta wayar tarho da Abdel Fattah al-Burhan na Sudan cewa ƙasarsa a shirye take ta warware wannan matsala. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ministan harkokin wajen Syria Assad Hassan Al-Shibani ya isa birnin Doha na ƙasar Qatar a yau Lahadin nan domin ganawa da Firayim Ministan ƙasar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al-Thani. Kamfanin dillancin labaran ƙasar na Syria Sana ya tabbatar da isar tawagar ƙasar ta Syria da suka hada da ministan tsaron ƙasar Murhaf Abu Kasra da shugaban hukumar leƙen asiri Anas Khattab, kamar yadda wani jami'in ƙasar ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Jami'in ya ce tawagar ƙasar Syrian za ta gana da Sheikh Muhammad, wanda kuma wato ministan harkokin wajen, wato shine ministan harkokin wajen Qatar, da kuma wasu manyan jami'ai na gwamnatin ƙasar. Rasha ta bayyana cewa Ukraine ta ƙaddamar da wani farmaki a yankin Kursk da ke kan iyaka da yammacin ƙasar, inda sojojin Kiev suka fara kai farmaki a ƙasa ta ƙasa a watan Agustan shekarar da ta gabata. Har yanzu dai ba a iya bayyana irin nasarar da Ukraine ta samu a wannan yanki ba, amma sojojin Rasha tun da farko sun bayyana cewa an kai wani sabon hari wadda ya yi muni a wannan yanki. Ƙarfe 9:06 yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa cikin sabon shirin Mu Zagaye Duniya, wanda ya saba wayar wasu daga cikin muhimman lamuran da suka faru a makon da muka yi bankwana. Nura Ado Suleiman zan jagoranci gabatarwa daga sashen Hausa da Radio France International RFI. Daga cikin labarin da shirin na wannan makon ya waiwaya akwai yadda ɗaruruwan mutane mazauna ƙauyuka aƙalla 50 suka tsere daga mahallansu saboda barazanar da ƙasar gumin ɗan ta'addan nan Bello Turji ya yi na kai musu farmaki a ranar 1 ga watan Janairun da ta gabata. Har wa yau a Najeriya za a ji yadda masana suka auna abin da gwamnati ta taɓuka kan fannin tattalin arziki cikin shekarar 2024 da ta ƙare a sikeli. Gobara ta tafka mummunar barna a kasuwar kayan gwanjo mafi girma da ke ƙasar Ghana. Shirin zai kuma waiwayi gudunmawar da tsohon shugaban Amurka marigayi Jimmy Carter ya bayar wajen samar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya mai fama da rikici. A ranar 1 ga watan nan na Janairu, wa'adin da ƙasar gumin ɗan ta'adda Bello Turji ya baiwa mahukuntan Najeriya ya cika kan cewa muddin ba saki wani ɗan ta'adda surukinsa ba wanda aka kama shi a wani asibiti da ke Shinkafi, sai ya hana mazauna Shinkafin da Zurmi da kuma Isa zaman lafiya.
Wakilinmu Faruk Muhammad Yabo ya aiko mana da rahoto a kai.
Rahotanni sun tabbatar da cewar mazauna ƙauyukan yankin da dama sun fara guduwa domin tsira da rayukansu daga harin da Bello Turji ya yi alwashin kai musu zuwa ranar 1 ga watan Janairu muddin hukuma bata saki surukinsa ba. Gadi abin da wani mazauni Shinkafi ke shaidawa RFI a wayar tarho.
Hanyar yanzu ba shiga ba hita.
Daga ina zuwa ina ne suka tare?
Kai, hanyar yanzu gaba ɗaya 'yan ta'addan ne, 'yan bindigan ne kawai ka cin karen su ba babbaka.
Tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa ya ce su suka fi kowa damuwa da matsalar 'yan ta'adda saboda garinsu na Bafarawa baya shigowa.
In dai dan bandi zai hito ya faɗa ma ƙasa ta in ba a mai wani abu ba, lalle lalle ga abin da shi kuma gwamnati kuma ta ji abin da ya faɗa, kuma ya kamata ita ma ta yi wani shiri na hana shi aikata wannan abin da yake son shi. Ya ce da bakin 1 ga wata, amma abin baƙin ciki yau yau ɗin ma ya fara. Akwai wani gari da ake kira tsakanin Jangere zuwa Ciki, ya tara mutane, ya halbe wasu, an kona motar wasu, suna asibiti. Ya kamata gwamnati ta duba cewa jama'a can rayuwa ce, kuma duk kan haƙƙin mutanen nan yana bisa a gwamnati.
Yanzu haka dai akwai rahotanni da ke fitowa cewa akalla mazauna ƙauyukan yankin kusan 50 sun gudu don kaucewa shiga wani gadarin rayuwa. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To yanzu kuma sai fannin tattalin arziki, inda 'yan Najeriya da dama ke fatan samun sauƙi a cikin wannan shekara ta 2025 da bamu daɗe da shiga ba, bayan shiga yanayi na matsi a shekarar 2024 da muka yi wa bankwana sakamakon wasu matakai da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta ɗauka, musamman janye tallafin man fetur da kuma barin kasuwar canjin kuɗaɗen ƙetare ta halinta. Sai dai cikin jawabinsa na bikin shiga sabuwar shekara, shugaba Tinubu ya yi wa 'yan Najeriya albashir da cewa su sha kurminsu domin lamura za su daidaita a shekarar bana. Kan haka, Ahmad Abba ya tattauna da Farfesa Kabiru Isa Ɗandago na Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya, wanda ya duba ma'aunin tattalin arzikin Najeriya a barar da kuma bana.
A gaskiya 'yan Najeriya sun sha wahala a cikin wannan shekara saboda wasu manufofi da gwamnatin ta ɗauka a ƙarshen shekara ta 2023, musamman kaga cire tallafi ɗin nan na man fetur da wutar lantarki da sauransu, da kuma wato ƙyale naira ta ce kanta a kasuwar shinku. Duk da cewa ita gwamnatin ta kawo hujjan cewa cire tallafin nan shine mafita.
A Prof, batun cire harajin shigar da kayan masarufi irin su shinkafa da alkama da wake da sauran dangoginsu na ɗaya daga cikin abubuwa da shugaban ƙasar ya alkawari yayin jawabin da ya yi na kwantar da hankulan masu zanga-zanga. Amma watanni 4 bayan sanar da wannan mataki, 'yan kasuwa su har yanzu suka ce fa ba su fara amfana da wannan shiri da aka ce za a sake musu mara na kwanaki 150 ba.
To, ka wani lokaci idan an fito da manufa na gwamnati, daga baya akan duba kuma yanayi da ƙasa take ciki a yi gyare-gyare, shi ne ake kira reform. Ko irin wannan manufofin ana yin ɗan soye-soye a kansu ya dace da halin da ƙasa take ciki. Ina ganin watakila sun duba ne cewa kuma sun yi tsari sosai akan noman waɗannan kayakin da ake shigo da su.
Farfesa, wani irin ƙalubale ke gaban shugaban Najeriya wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar ta yadda al'umma za ta gani a ƙasa cikin wannan shekara ɗin, kamar me ya shawaran ku?
Eh, yanzu ka ga babban kalubalen da ita gwamnati take fuskanta shine dogaro da take yi akan abubuwa guda biyu, ga kuma na uku ana so a ƙara. Kaga cin bashi da ake yi ɗin nan da yawa, kuma basussukan nan da ake ci, waɗanda suke ba da basussukan ba wai kawai magana suke na biyan baki ɗaya cikas. Na biyu kuma shine maganar sauye-sauye da ake so a kawo akan tsarin haraji na ƙasa. Kaga an fahimci cewa akwai wato giɓuɓɓuka da yawa a cikin wannan tsarin, da kuma wasu tare-taren da ba su dace ma da yanayin Najeriya ba, wanda ya kamata a ce gwamnatin ta nutsu ta kuma yadda da wato ra'ayikan jama'a wanda sun fi wanda aka sa a cikin waɗannan kundin dokokin muhimmanci da kuma dacewa da Najeriya.
To akwai tsarin da ake da shi cewa wannan shekaran abubuwa za su ɗan daidaita, musamman da yake ana ta ƙoƙarin farfaɗo da matatan man fetur na ƙasa, kuma an biyo 'yan kasuwa ma dama su shigo cikin harkar tace man fetur a samu albarkatun man fetur, wanda ana fata idan suka wadata sosai farashin waɗannan abubuwan zai yi ƙasa sosai. Idan kuma farashin su yau ƙasa sosai, to farashin kayayyaki ma gaba ɗaya da albarkatun gona da sauransu ana sa ran duk su yi ƙasa. Kuma daina shigo da waɗannan albarkatun man fetur daga waje zai daɗa taimaka wajen inganta darajar kuɗin ƙasar, wato naira.
Tattaunawa tsakanin Ahmad Abba da masanin tattalin arziki a Najeriya, Farfesa Kabir Isa Ɗandago.